Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda girgiza mai kai ta yi, hakan ya sa ya dawo ya zauna. Sai da ta gama ba Ummi abinci sannan ta ce suna so su ga cikin ofis ɗin. Nan ya zagaya da su suka yi ta santin ofis ɗin don haɗuwa ya haɗu ƙarshe. Ganin lokaci ya ja ba su da niyyar tafiya ya sa Ummi ta mai text kan cewa ya kamata su je gida saboda su yi muraja'ar musabaƙarsu tana ta gabatowa. Bai mata reply ba. Ya ci gaba da biye wa 'ya'yansa sai da ya ƙara gurin 30 minutes sannan suka fito, dama Ummi ta shirya abinta tsaf. Da haka bin su kawai ta yi ta laftar shi suka sauka duka, sai dai Ummi niyya ta yi ta wuce ta je ta hau napep kamar yadda ta hau ta zo. Aniya ce ta ankara ta bi ta ta kamo hannunta ba tare da ta ce komai ba. Ta buɗe mata mota ta shiga, ita ma ta shiga suka bar ma'aikatar. Ko da suka iso gida Ummi ɗaki ta wuce kai tsaye, su kuma suka yi gurin Mami. Don ɗazun ba su je gunta ba da suka dawo makaranta. Amma na ta mata sannu ta ce na gode. Shiga ki watsa ruwa na ga duk kin gaji. Amma ta faɗa da sigar kulawa. Kuma babu abin da na yi na wahala. Eh, ai dama haka za ki ce. Allah kuwa Amma, kawai dai nan ta kwashe abin da ya faru ta zayyane mata har yanzu. Suka yi dariyar yarintar da ta roƙi alfarmar a maida ta aiki. To yanzu ta ya za ki sa ya maida ta ɗin? Amma ai wannan aikin yaran shi ne, kuma wannan karan Aniya ce za ta yi min, to Allah ya sa mu dace. Amin amin Ammanmu. Ai tun da na shigo na ga ɗaki an zazzage kaya na ce to yau kuma duk yadda aka yi ofis yaran nan suka bi ku. Ai da kanshi ya zo ya shirya su ya kai su. Na san wannan aikin Arifa ne. Allah dai ya mata albarka. Murmushi Ummi ta tana shigewa ɗakin yadda suka yi kaca-kaca da kaya. Ta tsaya kallo. Dariya ta ɗan yi ta fara tattare kayan tana mai da kowanne mahallinsa. Ba ta wani ɗau lokaci ba ta ƙarasa, sai da ta yi sallah sannan ta nufi kicin. Ta fara sarrafa abin da za a ci da daddare. Ta kammala ana kiraye-kirayen sallar magariba. Don haka ba ta kai dining ba, ta bar wa masu aiki su kai tunda ta yi mai wuyar. Bayan an yi isha'i suka ci abinci kowa ya kama gabansa. Ummi ta yi nasarar sawa a maida Rufaida bakin aikinta ta hanyar tura mai Aniya daidai da ta yi ta roƙon shi. Ya san aikinta ne, sai dai ba zai iya ƙin yin abin da bebinsa ta roƙe shi ba. Duk da ya yi mita a ranshi kasancewar don ita ya kore su, kuma ta zo da son iyawa ta ce a yafe wa wata. Kwanaki sun ja, musabaƙar su Arifa na ta gabatowa inda Ummi take iya ƙoƙarinta don ganin Arifa ta yi nasara a gurin gasar. Tana ta taimaka mata da duk wani abu da ta san zai taimaka mata. Yayin da Akif ya kammala takardun makarantar da ya sa a gasar, ya miƙa wa hukumar da ke da haƙƙin fitar da gwani. Gurin gasar tsaf ginin Islamiyyar ya kammala, makaranta ce mai girman gaske. Bai bar su ba, ya haɗa musu da wasu maƙudan kuɗaɗe ga makarantar da ta samu zuwa na biyu da na uku. Ya kuma alƙawarin duk lokacin da za su sake yin wata musabaƙar su sanar da shi, insha Allahu zai ba da gudunmawarsa. Sosai kwamiti suka ji daɗi suka yi ta kwarara masa addu'a. Don a zamanin nan ba kowane mai kuɗi ba ne zai sa kuɗinsa gurin ginin islamiyyu da kuma ba da kyautar maƙudan kuɗaɗe don ci gaban addininsa. Da yawan masu kuɗin ma yanzu sun fi so su sa kuɗinsu a ayyukan da ba za su taimaki lahirarsu ba. Yau Juma'a, gobe in Allah ya kai mu ake sa ran musabaƙar su Arifa. Zaune take a zahiri karanta littafin zikirin safiya da maraice da ke hannunta take. Amma gaskiyar lamarin shi ne ba ta ma san me take karantawa ba. Damuwarta ɗaya ce, kwata-kwata ta rasa ta ina za ta kawo kusanci tsakanin mahaifanta. Kusan wata guda kenan da dawowar Ummi gidan. Da farko ta ga kamar ƙaddara da kanta take haɗa su a kai a kai. Sai dai yanzu ko da wasa ta ga Sabi'u Angel bai yarda ya je inda Ummi take ba. Kuma ta kasa wani yunƙuri saboda lamarin musabaƙar da ta lura shi ne burin kowannensu ta ci. Ita kwanakin nan tana yawan jin jiri amma babu wanda ta faɗawa.
Ɗazu ma babu yanda Abida ba ta yi da ita ba, amma ta ce mata ta fi kowa sanin damuwarta. Bai wuce ta ga Ummi da Sabi'u Angel a matsayin mata da miji kamar yadda kowane ɗa yake gani yana alfahari ba. In don wannan ne, ki kwantar da hankalinki, da an gama musabaƙar nan za mu fara shirin yadda za mu shirya su. Cewar Abida. Allah ya sa. Ni kin tuna min ma, kin ga fa birthday sister ran Lahadi ne, so ana yi. Na so an yi shawara a haɗa da walimar da za a yi na musabaƙar gaba ɗaya, amma please bestie, kar ki yi maganar a gabanta saboda it is a surprise to her. Don't worry my bestie, in dai ni ce ba za ta ji a bakina ba, ke ma kin sani. Dafa tan da aka yi ne ya dawo da ita daga dogon tunanin da take. Akif ne ya ce, "My little princess, lafiya kuwa, ko dai duk fargabar musabaƙar?"
Kullum ina faɗa miki kuma zan sake faɗa miki cewa ke ɗin mai nasara ce kuma ke za ki yi nasara. Haka nake ji a jikina bi'iznillah. Na gode Angel, ta faɗa da alamun gajiya. Cak ya ɗaga ta ya nufi ɗaki da ita, murmushin ƙarfin hali ta yi. Ta lumshe ido har suka iso ɗakin Ummi. Ummi na ganinsa ta ƙaraso gurin da sauri haka don ta ji hankalinta bai kwanta da yanayin Habibti ba. Taɓa jikinta ta yi ta ji babu alamun ciwo. Hakan ya sa ta sauke ajiyar zuciya, shi kuwa sororo ya yana kallon ta. Wato ba za ta ma iya bari ya aje ta ba. Sai lokacin ta tuna da shi, ashe fa shi ne tsaye. Saurin kallon shi ta yi, idonsu ya shiga cikin na juna. Shi yana mamaki ne na rashin kara irin nata. Da Nur ce yanda Arifa ta kasance 'yar fari a gurinta, ba za ta nuna damuwa a kanta haka ba. Don sau da yawa in ka ji sun yi faɗa a kan I don't care da take nunawa kan 'ya'yan ne da sunan kunya. Saurin janye idonta ta yi bayan ta gama karantar shi. Kaucewa ta yi ya kwantar da ita, sai ta zo za ta wuce bayan ya kwantar da Arifa. Ya sa mata ƙafa ta tafi taga-taga za ta faɗi, ya riƙo hannunta ya ce, "Sannu fa, ki ringa kula." Ya faɗa yana kallon Arifa da ta tashi zaune ganin Ummi na shirin faɗuwa, sai dai ganin Angel ya riƙo ta ya sa ta sauke ajiyar zuciya ta koma ta kwanta. Sakinta ya yi daidai nan Aniya ta shigo, "Baby, ina kika shiga tun ɗazu ne?" "Na raka Mommy hajar unguwa ne. Da da sista za mu, sai ta ce mu je kawai, ita ta gaji tana so ta ɗan huta." "Ok, sannu, to yi alwala ki zo ki kwanta. Kin ga akwai hidima gobe. Allah ya kai mu." "Allah ya kai mu Daddy, amin my baby." Ummi fita ta yi gurin Amma, kasancewar ƙofa a kulle take kuma duk suna ankare. Ya sa suke ta tattauna yadda za a yi in a very low voice. Buɗe ƙofar Akif bai hana Amma magana ba, ci gaba da maganar da ta yi yayin da Ummi ta tattara hankalinta ta bata. Shi ma zama ya aka ci gaba da tattaunawa da shi, dama ya hana Ummi yin komai. Ba don yana ganin ba za ta iya ba, a'a, don yana ganin sa ta aikin zai zama kamar ƙasƙanci a gunta, tunda duk matan gidan ba yi suke ba. Da ma Nur na nan sai ya ce ba makawa tare za su yi, don ita ma kwata-kwata ba ta jin nauyin jikinta. Ga shi shiga kicin na matuƙar sa ta nishaɗi. Muryar Amma ya ji tana da kai fa take. Firgigit ya kalle ta, nuni ta mai da Ummi da ke miƙa mai waya. Ya karɓa ya karanta. Alfarma take nema ya bar ta ta yi abincin taron su na jibi wanda suke cewa na walima ne. In Arifa ta ci gasa, sai dai ko bata ci ɗin ba, za a yi taron na bikin birthday. Na bikin birthday Aniya wanda ake so a yi mata shi a sirri ba tare da ta sani ba. Shi kuma Akif a nashi ɓangaren zai yi taron ne don bayyana wa duniya Aniya da Arifa a matsayin 'ya'yan shi da kuma wani ɓoyayyen sirri nashi. Mu je zuwa. Amma ce ta ce, "Ka amince ai, akwai ma'aikata, in ma babu sai a ƙaro mata, ya zamana ita nata kawai ba da umarni ne har a kammala. To Allah ya kai mu. Ni bari in je Amma." To Allah ya ba mu alkhairi. Amin amin. Ya faɗa yana fita. Ko da ya je kasa kwanciya ya yi, sai sakawa da ƙwancewa yake shi kaɗai. Ganin lokaci ya ja ya tashi ya yi alwala ya kwanta don ya samu ya huta. Tunda gobe akwai hidima. Addu'o'in kwanciya barci ya yi ya shafe jikinsa. Asuba ta gari. Tunda suka tashi sallar asuba babu wanda ya koma barci a cikinsu, tuni Ummi ta gama haɗa musu kalaci. Duk da Akif ya zo yau ta tsinci kanta da son ba su da kanta, shi kuwa gogon naku sai ya ga kamar da gayya ta yi. Don yanzu sam ya saba sai da su yake iya cin abinci. Tana ɗagowa ta ga sai zabga mata harara yake.
Murmushi ta sa spoon ɗin ta ɗebo ta kai mai baki. Amma ce ta yi gyaran murya, shigowarta ɗakin kenan. Da sauri Ummi ta maida cokalin bakin yara. Ta ma rasa wa za ta ba a cikinsu, duk ta rikice. Ai kuwa suka sa mata dariya gaba ɗaya har Amma. Da sauri ta tashi ta bar gurin ta shige ɗaki. Dafe ƙirji ta yi, ba ta san dalili ba, na ɗan wani lokaci yau ta ji ta manta da cewa ita ɗin ba Zulaihat ba ce, Safiya ce. Har ta so ba da kanta a gaban shi da 'ya'yan shi, yanzu tunanin me zai yi? Amma ce ta ce su Aniya su je su duba in kowa ya shirya don kar a makara. Suna fita ta kira sunan shi ya amsa, ta ce ni ko in baka shawara. A'a Amma, umarni za ki bani kawai. Na san na isa in baka umarni amma na zaɓi baka shawara ne, saboda shi ya fi alkhairi a kan umarni a wannan gaɓar. Ina so ka yi shawara da zuciyarka, in ta amince ka auri uwar yarinyar nan Arifa. Da sauri ya ɗago ya kalle ta, i ka ji abin da na faɗa ai. Ka auri yarinyar nan Safiya in ka ga za ka iya zama da ita. Na san ba za ka samu matsala daga gare ta ba. Duba da abin da ya faru ɗazun. Tana rayuwa ne da farin cikin ‘yarta, har yaushe kake tunanin za mu ci gaba da zama da ita a haka? Dole in mun kasance masoyanta mu nema mata miji ta yi aure. To ka ga har ila yau mun kasa mata hankali gida biyu kenan, tunda za ta yi aure amma hankalinta yana kan ‘yarta da ke nan gidan. Ka je ka yi shawara, na maka alƙawari duk shawarar da ka yanke zan karɓe ta hannu biyu-biyu. Amma ina so ka nutsu ka auna maganata ka kuma yi shawara da Hammanku in buƙatar haka ta taso. Saboda dai ka san abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba. Wannan maganar ban yi ta don son kai ko don na ci zarafin wani ba, a'a. Ina dai fatan ta zama sanadin da zai sa zamanku na doya da manja da wannan yarinyar, wato Hajar, ya zo ƙarshe. Shiru ta ganin su Arifa sun shigo, hijab ɗinta ta ɗauka ta ce ina jin za mu iya tafiya ko? Maza ku kira min ummanku ta fito. Ba musu suka nufi ɗakin har suna rige-rige. Ba su wani daɗe ba suka fito da Ummi, ta yi kyau iya kyau, sai zuba ƙamshi take. Doguwar riga ce a jikinta black mai ratsin peach a jiki. Ta sa hular hijab ɗin nan mai 3 in 1, ta kawo gyalen ta naɗa. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, kusan dai yadda peach ke ɗaukar fata. Amma ce ta ce masha Allah ‘yata, kin ga yadda kika fito? Murmushi ta yi ta sadda kai ƙasa, sai a lokacin gogon naku ya miƙe, kallo ɗaya mata ya ɗauke kai. Ba wai ba ta yi kyau ba ne, shi kawai tsintar kanshi ya yi da jin haushinta. Yana taya Nur kishi a ce ko da wasa an danganta wata mace da shi. Jibe ta, shi dan ya san ba zai kira ta mummuna ba amma sam shi bai wani ganin kyanta. Wata zuciyar ce ta ce mai to kai ina ruwanka da kyanta? Kai dai ba kawai ka aure ta saboda ‘yarka ba. Kai ma ka san da ta ga ta yi aure barin ma ta ga ta samu mai kuɗi, to ‘yarta shi ne abin da za ta fara ƙoƙarin karɓa. Daddy, Daddy. Aniya take kira tana jijjiga hannun shi, yes my child. Wani mota za mu shiga? Ku zaɓar mana, kun san zaɓinku shi ne nawa ko Little P? Murmushi kawai ta yi, Aniya ta ce ai sister yau ke za ki zaɓa, kullum ni nake zaɓa ko Daddy? Haka ne princess, zaɓa mana kar mu yi latti. Ba musu ta zaɓar musu wata Bugatti, bayan ta BMW ce suka shiga, haka suka jeru motoci biyar suka ɗau hanya. Motar su Anty Murja ce a gaba, sai ta Momi Hajar da Mami. Sai motar su Akif da yaran shi, inda motar su Amma ke bayan su. Ta biyar ɗin tana ɗauke da wasu daga cikin ma'aikatansu wanda za su je yi musu wasu ‘yan hidindimu da ba a rasa ba. Sun ƙaraso gurin a ɗan makare don har an fara gabatar da musabaƙar. Don haka cikin hanzari yaran suka nufi inda aka tanada domin makarantarsu. Dama Abida na ta baza ido kusa da ita suka yi. Abida na ta baza ido kusa da ita suka yi masauki. Bayan sun gaisa take cewa tun ɗazu nake kalle-kalle in ga ta inda za ku ɓullo. Ai ga mu mun iso. Me kika tanadar mana sister? Ya isa, don Allah ku yi shiru, nan ba gurin hira ba ne. Kamata ya yi ku mai da hankali ku saurari karatun da ake kafin a zo kanku. Riƙe baki Abida ta yi kan ta ce, to bestie mun yi shiru amma ai kya bari mu gaisa ko? Arifa ta ce, gaisuwa ta nawa kuma?
Ta faɗi haɗi da tattara hankalinta ta maida wurin da ake karatun. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman.